Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci Isra'ila ta saki ma'aikacinta da sojojin ƙasar suka kama a Gaza. Wata kotun Amurka ta ɗaura wani tsohon ɗan sandan ƙasar, wato farar fata, da ke da alaƙa da kisan wata baƙar fata shekaru 5 da suka gabata. A Najeriya, yadda damina ke ci gaba da kankama, manoman shinkafa da masara ne ke kukan tsadar taki da sauran kayan aikin noma.
To, gaskiyar magana babu ribar da za a ci idan ake la'akari da tsadar taki da ya tashi da kuma shi kansa shinkafar nawa ake saida ta yanzu. Idan ka duba kuma kuɗin da ka kashe, sai ka ga babu wata riba.
Haka ma masana diplomasiyya a Najeriya na bayyana damuwa kan jan kafar gwamnatin ƙasar na naɗa sabbin jakadu a ƙasashen waje.
A halin gaskiya wannan abu da muke ciki abun damuwa ne. Ni ban taɓa ganin yadda za a ce an kafa gwamnati sannan kuma a naɗa jakadu an gagara yi.
To a jamhuriyar Nijar za mu ji nasarar da hukumomin tsaro suka ce sun samu na kama wasu da ake zargi da taimakawa ta'addanci. Amma duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya buƙaci Isra'ila ta saki wani ma'aikacin hukumar da ya ce sojojin Isra'ilar sun kama a wani farmaki da suka kai tsakiyar Gaza ranar Litinin. Tedros Ghebreyesus ya ce sojojin sun jefa ma'aikatan agaji da iyalansu cikin hatsari a lokacin da suka shiga gidajensu da kuma babban ɗakin ajiyar kaya a Deir al-Balah. Ya alkawalin cewa WHO za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta a yankin.
Deir el-Balah is packed with Palestinians displaced during
Wakilin BBC ya ce Deir al-Balah na cike da makil da Falasɗina da suka rasa matsugunansu a kusan shekaru 2 na yaƙin Gaza. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya kaɗu matuƙa kan abin da ya kira ƙara taɓarɓarewar yanayin jinƙai a Gaza yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da caccakar Isra'ila. Antonio Guterres ya ce an rusa duk wasu hanyoyi na rayuwa ga Falasɗinawa, inda ya koka kan yadda ake samun ƙaruwar masu fama da rashin abinci mai gina jiki. Kalaman nasa sun zo ne daidai da wata sanarwa haɗin gwiwa ta ƙasashe kusan 30 da suka haɗa da Burtaniya da Faransa, amma banda Amurka, inda suka buƙaci gaggauta kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza. Isra'ila dai ta bayyana kalaman a matsayin kaucewa gaskiya, inda ta zargi Hamas da yin zagon ƙasa ga aikin raba kayan agaji maimakon amincewa da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. An yanke wa wani tsohon ɗan sanda farar fata a Amurka hukuncin ɗaurin watanni 33 a gidan yari bayan samun sa da laifin hannu a farmakin 'yan sandan da wato ya kai ga harbe wata baƙar fata mai suna Breonna Taylor. Kisan da aka yi shekaru 5 da suka gabata ya haifar da zanga-zanga da neman yin gyara ga tsarin 'yan sanda.
And Mr. Hankinson claimed at his trial that he'd acted to protect
Wakilin BBC ya ce Mr. Hankinson ya yi ƙirarin cewa ya harbin ne domin kare abokan aikinsa bayan da saurayin Miss Taylor ya buɗe masu wuta. Hankinson ya yi harbi sau 10 a lokacin farmakin, amma bai samu Miss Taylor ba. An same shi ne da laifin keta haƙƙinta. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Donald Trump ta fitar da ɗaruruwan takardun bayanai da ke da alaƙa da kisan jagoran kare haƙƙin al'umma Martin Luther King a shekarar 1968. Bayanan sun ƙunshi har da na bincikensa, wato na FBI. Sakin bayanan na zuwa daidai lokacin da shugaba Trump ke fuskantar matsin lamba kan fitar da bayanai da ke da alaƙa da Jeffrey Epstein da aka ɗaure kan cin zarafin, wato kan cin zarafi ta hanyar lalata. Yayan Martin Luther King guda biyu da ke raye sun bayyana damuwa cewa za a iya amfani da bayanan domin ɓata sunan mahaifinsu da nasarorin da ya samu. An sassauta tuta a sassan Bangladesh yayin da ƙasar ke zaman makokin mutum 27 da aka kashe lokacin da wani jirgin soja ya hatsari a wata makaranta. An gudanar da addu'o'i a masallatai, an kuma ɗage jaraba makarantun sakandare. Galibin waɗanda suka mutu yara ne. Sama da mutum 170 suka ji rauni, galibinsu ɗalibai a wata kwaleji da ke babban birnin ƙasar. Shugaban riko na ƙasar Muhammad Yunus ya yi alkawalin gudanar da bincike kan abin da ya janyo hatsarin jirgin. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.